Shi a saka wani ƙarfe 9 na dare. Wallahi shi ka yi ne.
Na ce maka ba na son ka, ba na son ka, dole ne? Ko ni na ce sai ka zo ƙofar gidanmu?
Haba dan Allah da Annabi inda muna.
Ni kuma na tsane ka, na tsane ka, babu wanda na tsana irin kai. Dole ne ana soyayya dole?
Ni kuma wallahi saki ne zan fara. Wallahi yanzu na fara kanki.
To shikenan. Wallahi duk ran da na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan, duk abin da na yi maka kai ka ja.
Wallahi ko gunduwa gunduwa zaki mu, wallahi sai na zo. Ai soyayya ke na yi. Wani ya zo ya ce wannan goshin lawan ne. Ai alibin da ce taimako gunduwa gunduwa.
Assalamu alaikum. Abokina, ya na ganka kana ta circulation kai kai kadai?
Ina ta calculation ne na chick ɗita Z da Z.
Eh, na gane, of course.
Ka gane Z ta? To wai gidansu ne suke ta wani magana, ka gane? Sai na kawo kuɗi na turo manya na inda gaske nake, ka gane irin dos dos wayannan maganganun dai. To shine nake ta lissafin yadda zan bullo musu.
Na gane.
To ka gane yanzu na gama samo, ka gane, last one option abin da zan yi.
Okay.
Abin da zan yi shine zan kai kuɗin.
Shi ne dama abin da ya dace a yi.
Zan kai kuɗin, ka gane lissafin da nake yi. Sannan zan yi taking advantage idan na kai kuɗin, kaga kowa ya saki jiki da ni ya yarda, ka gane, duk abin da nake so zan yi, duk inda na ɗauke ta muka tafi ba wanda zai, ka gane, ya ce kaza, ka gane.
Eh, za a ƙwarai yadda ta tabbata.
To zai sai na yi wannan taking advantage ɗin, ka gane, ni kuma sai na yi achieving abin da zan yi achieving.
Shi ne.
Idan aka samu abin da aka samu, kawai sai na ƙirƙiri wata matsala, ka gane?
Shi kenan sai ka gaskiya ne haka ne.
Kawai sai na fece. Idan na tashi fecewa, ka san wace irin fecewa zan yi?
A sai ka faɗa.
A Ferrari, yanda ko iskar mota ta ko hayaƙi ba za su gani ba, ka gane me nake nufi?
Ba za su gani ba. Na gane nufinka mutumina.
So amma fa ka san ba zan gaya uncle ɗina wai I'm not truly in love with her.
Za ka sanar mishi cewa ba
No, kawai zan je as kawai zan aure ta ne.
za ka aure ta, eh.
But ni ka gane da gasken nake auren ta zan yi idan aka gama, idan suka kai aka yi komai na gama abin da zan yi kawai.
Sai ka na gane, na gane.
Ka gane me nake nufi, amma fa secret ne da Allah please.
A kar ka damu, haba, kai ka sani.
Ka san yarda ce tsakanina ni da kai, kai abokina ne, shi sa na faɗa ma.
A kar ka damu, kar ka damu, wallahi babu. A wannan haka yake.
Dan Allah ya zama secret.
Wallahi ba wanda zai sani, haba ni kai ka sani ai.
Ai na yarda da kai. That is my man, what's up?
Godiya nake aboki gaya mun, a kar ka damu.
Yeah, ma if not ba zan faɗa.
A ba wani abu, wallahi kar ka damu. Ina za ka yi ne?
Thanks, na gode.
Nan za ka yi?
No, kawai ka bar ni a nan, ina so in ci gaba da calculations ɗin abubuwa ne.
To shi kenan, bari mu wuce, ni ma zan je gidan my brother. To godiya nake, bari in je, sai an jima.
Okay, later. Okay.
In dai ba kake kina zaune wata rana kina ɗaki ki down. Me wannan ce zuciyar lawan ce? Zuciya ta. Dan Allah, dan Allah. Ki tafiya. Da wani a duniya ba ni da wani abu da yake so in yi a duniya a soyayya.
I love you a ciki.
San shi aljanu Hauka fanni fanni.
Bari bari.
Kin san idan hauka ita shi.
Hauka? Ko ba hauka ba?
Shi hauka iri iri.
Hauka?
Masoyiyata.
Ko ba hauka ba? Bari shi, bari shi, ban Allah bari shi. Bari shi. Nunu a ciki.
Kin ga alamun hauka ko?
Kai, kina burge ni. Yanzu dai kin ga tunda na kawo kuɗi gidanku, na turo iyayena, an yi maganan aure, iyaye manya sun shiga ciki. Kin ga yanzu ba ni da wani tashin hankali. Zan iya ɗaukar ki a duk lokacin da na ga dama. Duk lokacin da nake so mu tafi inda zan na ga dama.
Haka ne, gaskiya ne. Ni ma wallahi dama abin nake ta jira kenan a kawo kuɗin nan, kuma tunda an riga an kawo kuɗin nan, ai kaga shikenan, hankali na ne yanzu ya riga ya gama kwanciya.
To kin gani? Kin san mutane fa dama wai gani suke kaman ba aure ki zan yi ba. Ai gani yake irin kaman zuwa na yin yaudare ki, waye waye waye, saboda mutane kin san ana ganin ka irin dan big boy, kana dan swag, shikenan. Ai wannan ba da gaske yake ba.
Wallahi kuwa.
To shi yasa na bawa mara kunya, kin gani? Shi yasa ɗan baƙin ciki na watsa musu kasa a ido.
Wallahi sai dai fa su mutu.
Wallahi sai dai su mutu.
To shikenan, ba matsala, a yanzu ina za mu je ne?
Shine a yanzu ina kike so mu je? Da kanki, duk inda kike so a je nan ya kamata.
A tafi Shoprite.
Shoprite za mu je?
Shoprite.
Kai, anya Shoprite za mu je?
To ina za a je?
Shoprite mutane sun yawa.
Kuma fa haka ne.
Kana shiga mutane nan wayewa inda ba mutane, kin gane, very cool, irin da yake da silent area kin.
Bari maga. A tafi Minjibir.
To shikenan, Minjibir Park.
Minjibir Park.
An gama. Yanzu kika yi magana inda ya kamata mu je.
Kawai can za mu tafi mu je mu shaƙata. Shikenan, yanzu kawai bar na shiga gida na shirya na yi kwalliya in yi kyau kaga.
Yawwa, shi sa nake son ki wallahi. Ki mun kwalliya mai kyau wanda duk wanda ya gani, kin gane?
To. Bye.
Wow, bye bye.
Bye bye.
Ba na son shi. Wallahi ba na son Lawan, ba zan aure shi.
Kina ji na ko? Ki amince ki auri Lawan. Domin shi ne zaɓi.
Zainabu Abu mai tagwayen suna.
Umma, kin fito kenan.
Na fito na ji ƙuyas ƙuyas ƙuyas, ashe shara kike yi ne?
Wallahi Umma, shara nake yi.
Ba kya gajiya da shara? Ɗazu na fa na ga an share gidan nan har ya daɗa datti?
Ni wallahi Umma, so nake daina koyi sharan nan.
Eh to gaskiya ne.
Saboda kinga kan na je gidan mijina ban iya shara ba, kin ga ai da matsala ko Umma?
A wallahi babbar matsala kuwa.
Wallahi kin san Umma, jibi fa su Al'amin za su turo fa.
Dan Allah.
Wallahi.
Kai alhamdulillah, Allah na gode ma. Jibi za a turo?
Insha Allah yake faɗa min.
To yayi kyau.
Kina ji yanzu idan kika gama sharar, ga wanke wanke can ki je ki yi wanke wanke, idan kika gama sai a ɗora abinci. Zama za mu ringa yi a kicin ina koya miki aiki. Tunda kin ga da an turo magana zai a ce a sa rana. Kin ga biki iya girki ba, biki iya shara ba, akwai matsala.
Haka ne.
Duk sanda yake miki da na kai ki koro ki zai yi.
Haka ne, to shikenan Umma, insha Allah yanzu ina gama sharar nan zan haɗa kayan wanke-wanke sai na wanke.
Yawwa. Yawwa. Yawwa, ana gamawa.
Sai kuma mu shiga kicin sai ki koya min, to shikenan.
Yawwa, komai zan ringa koya miki, ki ringa lura dan Allah.
Insha Allah Umma zan dinga lura.
Yawwa, in kika iya girki wala ko mumunin ki mijinki sai ya soke. Kin ga girki a gona wala kullun yana cin girki na yana santi. Na rantse da Allah, to ke ma haka zan koya miki. Ki iya girki sosai. In kika iya kin gama da shi.
To shikenan Umma.
Duk abin da kika ce zai ce to. Allah na gode ma.
Hello? An wuni lafiya? Lafiya ƙalau wallahi. To ya alƙawarin haɗuwar tamu da kai yau ɗin? Kana ina? Ni yanzu fa ina ƙoƙarin fitowa daga gida fa in zo na same ka. Ni wallahi Allah duk inda kake sai na zo na same ka. Eh, zan same ka mana. Kana nesa. Ko a ina ma kake wallahi ni sai na zo. To shikenan.
Sagir, eh, na je neman ka ne ban same ka ba. Wallahi Sagir, ba na san Lawan, ba na ƙaunar Lawan kuma ba zan auri Lawan ba. Abin da nake so da kai, zan tattara kayana mu gudu mu bar garin kawai. Eh? Oh, to shikenan, ka je, ni kuma zan kashe kaina wallahi. Ka bari kawai zan shiga in je in ɗebo kayana shine kawai mafita. To shikenan. Yanzun nan zan shiga in tattara mu gudu. Ana aje ana aure dole? Ba na son gani nan, yanzun nan za ka gani.
Mace, shiga ki kwashe kayan. Ba za ki tattara kaya ki bi shi ba? Je ki mana. Ba bin shi za ki yi ba?
Ni wallahi Umma ba zan auri Lawan ba, Allah.
Ni kike ga ba za ki aure Lawan ba? Ni kike ga ba za ki aure Lawan ba? Ni ki aure Lawan ba? Ni kike ga ba za ki aure Lawan ba?
Wallahi ba zan auri Lawan ba, Allah ba zan auri Lawan ba.
Wannan ke duniya mutane malam sai kyala ku annabi kun tsaya na gidan zu. Na dawo gidan zu. Na shiga gidan ganye. Nan ma na zo gidan ganye ku ba ku tana munafurci ba. Hauka ake yi? Eh? Hauka ake yi?
In aka ɓata rai ma aka shigo gida sai ka bari in sai ka yi
A buge nake. Amma ba ta giya ba bugo giya ba.
da sauƙi.
Eh. Bacci nake, bacci ba nake bari na zo faɗa kai na. Da kin taɓa zuwa Dubai. Kin taɓa kwantar Dubai gaba ɗaya. Aiwace. Tsakiyar da gefen. Kina sauka wurin Agadar. Kankana ce kam cikin garin Agadar.
Kuma Allah ya albarkace su da kankana.
Eh, Zandar kuwa kina shiga Zandar. Da mota ta ake yi. Lemon zaki ne fadada. Tun da kowa gidan sarkin gadar Zandar. Har wani jima.
Kuma albarkar lemon zaƙi.
Wayo Allah. Mutanen Zandar. Haka Allah ya albarkaci ku da lemon zaki? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam.
Salamu alaikum. Alaikum salamu. Muna tsaye mun yi shiru a gandar sai ga wani tsatin raƙumi ashe da mun tsami ne. Inugu. Me yasa mutane suke wani da abada Allah. Kana zama goma kana ji daɗe wani ko tafiya zan yi. Tafiya shi ke zauna ni da uban zan tuka.
Kada kai za ka.
Yi zan tuka shi. Inugu.
Ni wallahi ban yarda ba, ba inda za ka je.
Ban gane ba ki da wani ne. Haba da ban me yake da miki ne.
To shi kenan kullum kai a tafiya, kullum tafiya, ni wallahi sai dai inda ni za a tafi.
Ga ki ga ni ga uban kenan za mu tafi. A'a. Wannan magana ba ta wani inda ni kaɗai zan tafi sai mu tafi da ke amma oga zan tuka.
Ni wallahi da ni za a tafi. Ni ban yarda da wannan tafiyar ba.
To Allah ya bani ki daina wannan magana da kar ma wani ya ji. Shafaji har shekara zan yi a can.
Ni wallahi ban yarda da wannan tafiyar ba sai dai a
Abazi ba girman ki ba ne ba. Ina ta magana kin share ni. Wai me haka? Na so kike duniya ta ji ina ta kwalla miki ina ta magana kin share ni. Tun ɗazu fa tun da muka zo nan ina ta magana ki saurare ni kin ki saurare ni. Ba girman ki ba ne ba su kike mutane su mana dariya. Ki gane mana please. Dan Allah ki saurare ni please. To ku sai na kama kunne na.
Haka bani wata dariya. Ka fa san cewa ina son ka.
Na sani.
Kuma ka san ina ƙaunar ka ni fa ko wallahi idan babu kai ba zan iya rayuwa ba.
Duk na sani.
Ƙarshe ma idan babu kai zan iya rasa raina.
Ni ma haka nake ji a cikin raina wallahi.
Yawwa shine yasa jiya ko gidanmu ma baka zo ba wallahi.
Na zo fa.
A ina?
I'm serious, na zo na samu wani yaro makocinku wani ɗan ƙarami ɗin nan Kabir, na tura shi na ce ya kira ki aka ce ba kya nan fa.
Kai ka ma san shi, ni ban ma san shi ba, ni ko baka zo gidanmu ba, inda ka zo gidanmu ai za a faɗa min ka zo gidanmu, ni wallahi baka zo cikin gidanmu ba.
Da gaske nake, ki yarda da ni serious wallahi na ji.
To shikenan na ji na yadda.
Kin ji na rantse kenan. Please.
To shikenan.
To ɗan yi dariya wannan gani. Kamata nan kamata nan. Wow.
Kaga ko za ka fara ko okay za ka fara ko to shikenan sai ka fara.
Ke yanzu to ina zuwa?
Wallahi kai na fito nema ta tasu na ta bulayin nema kuma sai Allah ya sa kawai na same ka.
Wow, ni ma haka na ji daɗin haɗuwa da ke wallahi. Yanzu abin da za yi?
Sai mu tafi gida ko?
Alright. Amma ki za ki fara wucewa gaba na baki girma.
Ah, na dai baka kawai kai da ka fa.
No, na baki. Kisa an ce namiji ne a gaba amma yau na baki.
To shikenan.
Saboda na san na ɓata miki rai shi sa duk abin da zai faranta miki rai shi nake so. Ya.
To shikenan mu je.
Wane ne?
Baban gida ne.
A baban gida.
Eh.
To shigo mana baban gida.
Assalamu alaikum. Ina yini Hajiya?
Alaikum assalam.
An yini lafiya?
Lafiya lau baban gida, lafiya lau.
Ya gida ya kowa da kowa?
Alhamdulillah.
Ina nan ƙalau.
Lafiya ƙalau. Ya su hajiya?
Madalla. Wallahi suna nan ƙalau.
To Allah ya maka albarka.
Amin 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 sannan Hajiya.
Sannu sannu. Yawwa.
Yawwa.
To madalla. Sannu.
Dama na ga Zainab ne a nan baya, ƙofar wani gida ita da Al'amin.
To. Eh.
To shine na ga ya dace na zo na same ki in gaya miki.
Eh.
Saboda a san me za a yi ko ba haka ba.
Haka ne.
Sabida dan yana ganin ya ba da ita kin ga bai kamata a ce ko da yaushe za a iya ganin sa inda bai dace ba ko ba haka ba.
Haka ne kan.
Shine na ce to ba zan iya bari ba, bari in zo in gaya miki. In sanar miki.
Gaskiya ne. To, Zainabin ka gani wani gida da bai dace ba.
Zahiri eh gaskiya gidan gwauraye ne dan ba mace a ciki gidan.
La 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 ya ɗauke ta ya kai ta?
Kuma a ƙofar gidan na gansu eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baban gida Zainabu ta a gidan gwauraye?
Zainab, Zainab da ita da shi su su biyu.
Da Al'amin. Ka yi min daidai da ka zo ka faɗa min ɗana Allah ya maka albarka.
Amin amin amin.
Allah ya sa ka gama lafiya.
Amin amin amin.
Wannan ai ba gulma ka zo kai ba, gaskiya ka faɗa min.
Wallahi.
Biri ya kama da mutum saboda yana tunanin ya ɗan kawo kuɗi, yana ganin kamar ta zama matarsa kenan.
Ni ma dai haka na ji.
Zai ringa ɗaukar ta lungu-lungu yana kai ta. Wallahi na san me zan yi, ba za ta sabu ba. Allah ya maka albarka baban gida. Allah sa ka gama lafiya. Na gode. Kaji na gode baban gida. Dan Allah kuma ka ringa sa min ido duk abin da ka gani game da Zainab ka zo ka faɗa min.
Insha Allah, to insha Allah zan yi ƙoƙari insha Allah.
Allah ya maka albarka.
Amin. Amin Hajiya.
Na gode.
Bari mu koma.
To shikenan.
Hajiya.
Na gode.
Sai an jima.
Ni na san matakin da zan ɗauka. A'a. Zainab a gidan gwauraye maza ya ɗauke ta Al'amin ya kai ta. Wallahi ba za ta sabu ba. Ni zai wa iskanci saboda ya lalaba ya kawo kuɗin aure yana ganin kamar an bashi, ai ba a bashi ita ba, ban bashi ita ba. Saboda bai kawo hakkin da Ubangiji ya ce ba, da ya kawo sadaki an ɗaura aure wannan ya biya hakki duk inda ya je da ita ba wani abu. Amma haka kawai daga kawo kuɗin aure ka ringa ɗaukar ya kana kai ta lungu-lungu sai ka ƙulla min tsiya, wallahi ba za ta sabu ba. Ta ce min ta tafi gidan Ladidi, na tafi gidan Hajara, ashe wato ɗan nan saboda ya ɗan kawo kuɗin da shikenan take bin sa, sai ya je ya kunsa min tsiya, ta kunso min kunshashiya, wallahi ba a gidan nan ba. Wallahi ba a gidan nan ba, na ma fasa daka.
Manyan baki. Bari dai in ajiye.
Ai a gida.
Kuna dai lafiya ko?
Ba na son zama a gidan nan kwata-kwata, kuma gidan nan baya min daɗi.
Me ya faru?
Umma yawo kullum kullum shi a hanyar gantali fa yake, ba fa ya zama.
Ban da ke yarantaka irin taki. Ai dole ya fita dama ya je neman ku abin da za ku ci ko? Yanayin business ɗin shi ne ya zo mishi a haka. Ya kika iya?
Kullum fa Umma fa ya fita fa kullum fa su a hanyar tafiya gantali ni wallahi Umma gaskiya ai dama kun san ba san shi nake yi ba.
Ba za ki iya ba to ya za a yi yanzu?
Ni wallahi Umma ba na san shi, ni na fi son Sagir.
Kullum Sagir Sagir Sagir, ki tabbata ko da Sagir ɗin aka baki irin hakan sai ya faru. Ina da matsalan ki akan cewa baya yi ne a cikin gida ko? To shi ma Sagir ɗin dole ya fita neman ku abin da za ku ci.
Ba ina san shi ba shi ke.
To ki sani shi zaman aure sai haƙuri. Haƙurin nan dai kawai shi ne dukan da ke daga mu ɗin har iyayenmu har kakanninmu, in dai kika ga mutum ya girma a ɗaki ko ya saka to cikin haƙuri yake. Ba wai don jin daɗi ba. Kuma ko wanda baka so kana iya sa son shi a cikin zuciyarka don saboda me? Saboda kai ai shi ma auren kan shi ba me ya aka ce miki dama an ce kawai zaman jin daɗi ne ko wani abu, ibada ne kike yi. Ko kuma ladan ne dama baki buƙata, kawai kin fi son Sagir ki je ki ci soyayya. Wato ko da Sagir ne ya aure ki ko da bai kawo miki abinci ba, haka zaki haƙura ki zauna cikin yunwa ko saboda ke kina so.
Kina ji na Zainab? Wallahi ki fita ido na hankilta. Abin da yake faruwa ashe ya fara tabbata. Dama ina faɗa kina ce min ke ba haka ba ne. To an gan ku an zo kuma har gida an bani labari. Al'amin yana ɗaukar ki lungu-lungu, layi-layi, gidajen gwauraye yana kai ki. Wallahi Zainabu ki shiga hankalinki.
Caɓijan, umma wani munafikin ne ya zo ya kwashe ya gaya miki, amma wani babban munafiki ne, ba ƙaramin ma munafiki ba ne ya zo ya kwashe ya gaya miki.
A munafunci?
Haba, yi mana.
Dan ya ga barna ya zo ya gaya min shine ya zama munafunci?
To me ya ruwansa? Ai munafiki ne mana.
To shi mai ruwansa da sabgan mu.
Au, ni kike faɗawa haka? Munafiki wallahi wannan yaron dan albarka ne ba munafiki ba, domin duk mutumin da zai ga matsalar kai zo ya gaya maka mai ƙaunar ka ne. Ai ku ne babban munafikai da ke da al'amin din. To kin san me nake nufi yanzu? Na kafa miki doka. Fita kin daina fita, kuma zance kin daina zuwa ƙofar gida ki zance. In ya zo nan tsakar gida za ku sa shimfiɗa ku zauna ku zance a gabana.
Umma yanzu kuma shikenan cikin gida za mu da kina mu zauna mu dinga yin zance, kina zazzagaye mu, kina ganin abin da muke yi ko kina jin abin da muke cewa.
Au, dama wani abin kuke yi a zancen? Ina ruwana da zancen ku? Ai ba kun ne zan kasa muku ba, amma zan ringa zagayowa ina kallon yadda ake zancen.
Umma zance kuma a gaban ki?
Eh.
To aba umma, aba umma, ya zai a ce an hana ni zance da shi a ƙofar gida? Ni wallahi Allah fa sai in yayin zance a gaban ki ba. To me ma za mu ce?
Au, wani abin kuke yi a zancen? Munafukar Allah ta'ala, to billahi lazi ba da ni ba, ni ba za ki kulla min tsiya ba. Kenan wani abun ma kuke yi, shi yasa aka fara gano ki a gidan gwauraye. Zainab kike yayi kanki. Saboda ya kawo kuɗin aure yake ganin kamar kin zama matarsa, to biki zama matarsa ba. Ba a sa rana ba, ba a kawo kayan lefe ba, ba a faɗi ranar biki ba, haka kawai ya ringa ɗaukar ki lungu lungu kina bin sa. Ki kiyaye ɗa namiji na gaya miki. Wallahi duk soyayya da yake miki, in kika ya ya lallame ki ya cuce ki ya gama da ke, ya kulla mun kullalliya ta biri da dila, ki kiyaye nan kiyaye ki.
Ba wata tsiya umma da za a kulla kawai kuma shi kenan dan wannan munafikin ya zo ya kawo miki ya gaya miki abin da bai faru ba, kawai kuma ke ya kyawo ki ɗauka ki ce wani ana zance. Ni wallahi ba zan daina zance a ƙofar gida ba.
Ba ki da kunya Zainabu, ni ban wa iyayena haka ba, wallahi ban wa iyayena haka ba, kuma biki sake ki min haka ba. Ina magana ki ne min gaigayen bera, sai ya je ya lallaba ki ga ki shashasha ba ki da wayo, ya je ya kunsa miki kunshashiya shikenan ki bani da masifa. Wallahi ba da ni ba. Na faɗa miki wannan shine na farko shine na ƙarshe. Duk ranar da aka kuma ce min an ganki kin bi al'amin, kin bi al'amin kun fito wani wajen, Zainabu ranar zan tsine miki, zai zama ba ni baki. In kuma kin zaɓi al'amin ki banni.
Umma wani irin kuma tsinuwa sai wallahi Allah ko idan na ga munafikin nan da ya zo ya kawo miki ya faɗa miki magana nan wallahi na fasa masa kai.
Wannan bakin naki sai na fasa miki shi. Kina sun kai da kai kamar mai imani, munafukar Allah ta'ala.
Allah ba inda zan.
Ba inda zaki je, na ki je maza ungo mayafi gashi.
Allah ne ba inda zani, Allah ba za ni ko ina ba, ya kuke so in yi ne?
Ba za ki je ko ina ba, dole ba an aurar da ya mace kan dole ta koma gidan mijinta, ziyara ba kika kawo.
To shikenan an aurar da ni, ba cewa kuka in aure shi ba kuma na aure shi ba sai in dawo gida ba? Eh, kashe kaina ake so in yi, so ake in kashe kaina? Ni ba zan iya zaman haƙuri ba, wallahi ba zan je ko ina ba in yana
Ya zama dole ki wuce ki koma gidan mijinki. Ba wata ƴar ke ga ta an taɓa aurar da ita ta dawo gaban iyayenta ta zauna.
Allah in yana son gani na sai dai ya zo, ni ba inda za.
Ya zo min me? Ki wuce ki ɗauki kayan ki ku wuce.
To ni ba auren shi ba ne kuma na aure shi, to ba sai in dawo gida ba. Ni ba inda
Ba inda za ki je. Gashi nan.
Ni wallahi ba inda za ni. Ya ake so in yi da raina ne, so ake in kashe kaina, eh?
Ki kashe kanki ma ki ga dama, ɗauki kayan ki da ki wuce ki tafi gidan mijinki.
Wallahi ba inda zan je. Allah ina nan gidan.
Har ma wani rantsuwa take yi fa yarinya. Ungo.
Ni ba ake
Kar ki ga wani alala ki wuce ki tattara kayan ki wuce gidan mijinki.
Aure ne fa an ce in aure shi kuma na aure shi, to ba shi kenan ba sai in dawo gida.
Sai aka ce miki idan an yi auren sai a dawo gida?
To in yana son gani na ya zo mana gida.
Cikin gidana? Yarinya na akwai wasa cikin Tattara ki wuce ki tafi na gaya miki.
Allah ba Ni kawai sai in ta haƙuri dan ba a so na.
Eh ba a son ki, kwashi kayan Ki wuce.
Ni wallahi sagin nake.
Dala tattara kayan kar ki sake min magana Sagira cikin gidan nan na gaya miki. Wai ne tarkacen wa kika barwa?
Shikenan dan ba a so na wallahi kin sani.
Na sanan ki je ki. Wannan jakan fa. Jakan nan fa. Kuma kan sake kallon ki wannan ziyara kin kamin cikin gidana ba na buƙatar sa.
Kawai dan an tsane ni.
An tsane ki je ki kar ki sake zuwa min ba na so. Tumin yarinya fa. Ki zo ki sami cikin farin ciki na da fara'an hado ni tarbanta kamar wani mutumiyar arziki a sai shirme ta kawo min cikin gida.
Umma sannu.
Yawa sannu.
Na wuni.
Ina gajiya.
Lafiya lau, ba gajiya.
An wallahi Ya gida.
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Ya aikin?
Lafiya lau wallahi.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Sannu da zuwa.
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa, Allah ya maka albarka.
Amin. Ya na garan ki a ɓace ne haka umma? Me ya faru?
Dole ka ga raina a ɓace. Wato Zainab ce ta fita daga cikin gidan nan bata faɗa min inda za ta je ba, bata tambaye ni ba. Sama da awa 3 ba ita ba labarinta.
Wai umma, me yasa Zainab take mana wannan wulakancin ne a gidan nan? Ta ɓata miki rai, ta ɓata min rai. A matsayin ki na mace yanzu ko ni na fita baki sani ba saboda Allah da Annabi, ko ni yanzu na sa kafa in bar gidan nan wani ban dawo ba, ke baki san yanda na tafi ba.
Ali. To duk ɗa mai neman albarka zai fita sai ya sanar da mahaifansa sun sa masa albarka. Amma ƴan nan fa kwai ido na ta yi, ina ɗaki ina aiki, kawai na fito na neme ta na rasa. Kuma ba mamaki tana can tare da wannan bankaɗaɗɗen yaron. Abin da yake damuna kenan.
Na ce ki rabu da ni in farfasa wa yarinyar nan jiki umma, kinki. Ki ƙyale ni in mata dukan tsiya wallahi umma.
Ai yanzu dole in barka. Duk matakin da zaka ɗauka kan Zainab na baka izini. In karkarya ta zaka, dan Allah an ka fita ka karkaryo min ita, a zo a zube ta a cikin gidan nan ga ta fita.
Wallahi umma bel zan sa. To wallahi umma sai na sa bel ne mata dukan tsiya. Allah kenan. Bari in leƙa, bari in zazzagaya nan baya ko Allah zai sa
Dan Allah ka shishiga har ce inda suke zuwa ɗin nan an ce suna zuwa wani gida ne oho.
To shikenan bari in ji.
Dan Allah ka shiga ka lalumo min ita. Ni wannan abu ya ishe ni.
Wannan ai wulakanci.
In ka tun daga can ka fara dukanta, dukana ne.
To umma. To.
Tun daga can ka sako ta a gaba ka rinka taskarta.
Ai tuni na sauƙi bani wannan damar wallahi sai kin mata duka.
Wallahi na baka.
Shikenan umma.
Wannan yarinya, wannan yarinya, wannan yarinya na rasa yadda zan da ita.
Wannan wulakanci haka.
Dama an ce ya budurwa idan ta kai ta kawo ba ta jin magana iyayenta, in ba aure da ita ba ba zaman lafiya. Allah ka kara ranar da zan rabu da wannan ya daina ganin bakin ciki.
Ah, baby.
Wani ko bai. Kai dama ina son ganin ka, dama ina son mu haɗu da kai. Dan niyan da na so ma mu haɗu da kai ba a nan ƙofar gidan ba. So ne a ce cikin unguwa in same ka.
Sai kuma gani na zo ƙofar gida.
Yawwa, ka sa abin da nake so da kai? Ba ka ɗan kawo wa'annan 'yan tsirarin kuɗin naka da ka kawo ba? To yanzu abin da nake so da kai, ko ka turo a sa muku rana da ita, ko kuma ma dai ka turo a yi magana bikin ku da yarinyar nan, ko kuma ka daina zuwa ƙofar gidan nan.
Ina jin. To amma dai magana ta gaskiya ai ka san yadda gari yake ciki, ba ni da kuɗi wallahi.
Ba ka da kuɗi?
Wallahi ba ni da kuɗi, ina ta dai ƙoƙari dai.
Ba ka da kuɗi?
Ba kuɗi a gari.
To tunda ba ka da kuɗin da za ka aure ta, me kuma kake zuwa yi gurin ta? Me za ka ɗauka mata?
Ban da wata sana'a.
A'a. To ka san ba ka da sana'a yi, kai ka taɓa jin mutum da ya aure bai da sana'a? A ina ka taɓa jin an irin wannan?
To ita sana'a ba Allah ne yake kawo ta ba, in Allah ya kawo zan yi aure mana.
Kana kwance, kana wance, kana yawo a gari, kana ganin ba shine sana'a za ta zo ta same ka?
To tare muke yawo da kai da ka san a kwance nake.
Kai fa kace baka da sana'a. Kaman ka yanzu dube ka fa ƙato da kai kace baka da sana'a yi, ko tallar ruwa ba za ka yi ba?
To ai cewa kai
Eh.
wai a kwance nake, wa ya ce ma a kwance nake?
A
Ana nema Allah ne bai kawo ba, idan Allah ya kawo sai a tashi.
kana nufin duk a tsawon shekarun ka kai baka nemi wata sana'a ba sai ta zo ta same ka?
Allah bai kawo ba.
To tsaya, ina so in gaya maka. Kofar gidan nan na haramta ma shi. Kada ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan. In kuma ka ki wallahi zan ci ma mutunci. Yawwa, wannan kuma ƴan kuɗi da ka aiko da su, zan ni sai in je har gidanku in sallama da manyan ka in danka musu in dawowa ta gida. Ba ma ka turo a karɓa ba, ni da kaina zan je in sallama mu kai musu. Yawwa, to na gaya ma wannan shine kasheji na ƙarshe. Yawwa, eh na gama.
Ka gama?
Shine na ƙarshe na ƙarshe, sai ka tafi aiko.
Ina jiran ta mana ta fito da ai ita zi mana.
Wa kake jira? Taimaka me? Me za ta yi maka? Ko ka bar gidan nan wallahi, ko kuma in kira yara su yi ma dukan tsiya ana. Yawwa, ka tafi ka ba mu guri, dan wallahi sai in sa su ce maka ma barawo wallahi. Yawwa, kai tafiyar ka, ka tafi.
Ruwa. Ha, mutumin da ya mutu yana dawowa ne, ƙarya ne so kake kawo ka ta mun tunani. Kai, wa ma ya ce ka fita?
Wallahi kuma. Ya ku. Wallahi. Kawai. Kirkiri ne da Allah saka annabi. Annabi Muhammad bin Rawai. Zan zo nan.
Ai da ka tashi fita ban sani ba, wa ya ce ka fita?
Ya ku. Na yi ganganci. Wallahi na ganganci. Ribin ƙofar da Allah ya
Ni zan rufe ƙofa, yadda ka je ka gano haka za ka je ka rufe. Ka je ka rufe ta.
Eh?
Ka je ka rufe.
Ya na ganka haka?
Kafa ka ko takalmi babu.
To, har tabu muka sha gaya ma ni da Lawan yanzu. Ba mun rabu da kai ɗin nan. To can muka haɗu da shi muka yi har tabu da shi. Na ɗauka ma ina ta bi na.
To Lawan, me ya haɗin ka da shi tunda in kun haɗu da matarsa ba ganin ka yake ba?
Amma dai ka san dai tunda na gaya ma dai ai haka haka abin da ya faru kenan. Da ma so nake ka ban shawara yanzu ya kaga ya kamata yi.
Abin da nake gaya maka, duk wanda ya ba Allah, Allah sai ya bashi. Ka ga irin abin da nake gaya maka. Nan kwanaki na same ka nake baka shawara akan yarinya, ka rabu daga yarinya, ka fita daga harkar yarinya. Gudana da ka ta taka ma mun daina magana gaba ɗaya ni da kai.
Ka gani fa duk ba wani tashin tashina na ce mai da kai ba. Ka ga dai yanzu daga nan ina wanke jikina to barin garin nan zan yi.
Ai barin gari ba zai yi saboda haƙƙinsa ne. In kai gudu ka tafi ka bar gari ka tafi da haƙƙinsa, ta iya yiwuwa ka je ka mutu, in ka mutu kuma ka mutu da haƙƙinsa.
Shi ne kuma fa kaga gaba kura baya siyaki kenan. To da Allah abin da za mu yi da kai ka taimaka mun ka samu Lawan da kanka ka je ka bashi haƙuri ya yafe mun abin da na yi.
A'a, to me zai hana ba za mu tafi tare da kai?
Yawa da ni? Haba haba abokina. Bayan artabun da muke kuma ka san kullacin da aka yi na yanzu ina nan ƙarshen ta da makami a jikin sa wata kila gani kuma ya dafa mun. Ni zan ci gaba da istighfari dan Allah ka je ka gida ka nemo mun afuwa.
Me zan gani? Allah mai iko, wai mai ƙarfi na bara. Saboda an ce ba za a baki Al'amin ba, shine kika zauna kike wannan kukan kamar an miki mutuwa? Aure da Abdallah ba fashi. Ko zaki mutu ko zaki rai sai mun baki Abdallah. Shashashar banza shashashar wofi wacce bata san ciwon kanta ba. Ba kuka ba, in kukan jini zaki ki faɗa gunan ga kina kuka, billahi zai sai an baki Abdallah. Ki kukan jini ko ki faɗi ki mutu a gunan sai an kai gawar ki gidan Abdallah. Kin ji ko?
Wallahi ba na san shi.
To ki kashe shi tunda ba kya son sa, mu muna son sa kuma shi yana son ki. Ko gawar ki ce sai an kai gidan Abdallah, karewa kenan in ga ta jaraba. Ya soyayyar uba. Ki kiyaye ne kiyaye ki wallahi. Sha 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 wacce bata san ciwon kanta ba.
Kake irgawa ne. Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
Miliyan 1.2. Miliyan 1.3.
A baka gaji ba tunda bakin ka bai daina surutu. Ka ci gaba.
Miliyan 1.5. Miliyan 1.6. Miliyan 1.7. Ina jin kashi.
Yi shi a nan.
Kashi?
Eh.
Sha ne ne
Ka yi shi a nan.
Ki yi magana, yi bayani me ya faru?
Cewa ya na taho gida wai ya sake ni.
Ya sake ki? Me kika mishi?
Ba abin da na yi masa dan na ce wai ya rage ya wuce ne ya koro ni.
Kin samu sila dama ba. Dama sai da gaya min halin shi na ki ji ne ni kawai.
Kawai dan na ce wai ya daina yawon da nake yake shi ne koro ni. Wai ya sake ni.
Ke ma kan wannan zancen yawo sai da kika ja yanzu ya fara sika. Me kun ki bi da haƙuri? Haba dan Allah, to ki haƙuri. Ya sake ki. Ko da ke laifina ne, an gaya min halin wannan mutumin. Na ki ji. Ki haƙuri, zo mu je ciki.
So haka wannan abu ya faru. To shi gaskiya Sagir abin da ya bai kyauta ba, saboda ko ba komai ba shi namiji ne. A taƙaice dai kin ga ya fi ta hankali. Bai kamata a ce ya tashi ya je gidanta.
Sagir ɗin ya je gidanta?
Eh, Sagir ne ya je gidanta. To amma tunda ina ganin Hajiya shawara, tunda dai mai gidan nan nata da kansa ya sake ta, tunda Allah ya sa an yi haka, me zai sa shi Sagir ɗin ya zo a daidaita shi sai ya aure ta?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakata da wannan magana. Ka tuna a ƙasar musulmai muke, ba ƙasar kafirai ba. Wannan magana da kake ya haramta. Ya zama kafirci kenan.
To ai gani ne shi ya sake ta da kansa Hajiya. Kuma da dukkan alamu dai a yanda alamu suka nuna ita yarinyar hankalinta ya fi karkata a kan Sagir ɗin, tunda in ba dan haka ba ai haka ba zai faru.
Dan Allah malam dakata, tashi ka je kawai.
To amma dai ina ganin Hajiya ku tsaya dai ku duba dai ku gani.
Me za a duba?
Wannan shawarar da na kawo.
Za mu duba, je ka.
To Allah ba mu alkhairi.
Ina kike? Ke? Zama haka kika yi? Abin da kika aikata kenan? Me kika gaya min da kika zo? Yanzu abin da za ki jawo min kenan. Me kike so dangin ma'aifinki su ɗauke ni? Su ce min ban baki tarbiyya na gari ba? Akan wannan tarbiyya na ɗaura ki? Irin wannan baƙin cikin kike so ki jawo mini? Me na miki a rayuwa haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kin cuce ni. Kin tambara min sunana a cikin garin nan gaba ɗaya. Ki shiga cikin jama'a ana nuna ni, ni ce wadda na aurar da ɗiyata wanda ta je ta kai kai kai. La hawla wala quwwata illa billah.
Haba Umma, ki yi shiru.
Me wannan kika aikata mini? Kike buƙata kuma na yi shiru. Akan me? Wani dalili ne haka? Me ya faru?
Ba na so in ga kina.
Ba kya so ki ga ina kuka amma kina so sunana ya ɓaci a cikin gari.
Abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi, wanda yayan nan naki ya kawo miki, ki karɓi soyayyarsa. Duk uwa ta gari da ya ta gari tana son ta samu miji na gari, domin ke ma ki samu ya'ya na gari. Yaron nan Al'amin ki cire shi a ranki. Dan bai san tarihinsa ba ne. Shi ko wannan yaro ne na gari.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yau umma faɗa kike mata ko?
Faɗa nake mata. Abin yana damuna.
Dama umma tun jiya na ƙagar wallahi gari ya waye in zo.
Haka ne.
Saboda wallahi tallahi umma ko ta ciwo abokin nan na mutunci.
Ta ci masa mutunci.
Wallahi tallahi umma ta yi masa rashin mutunci.
Ashe Zainabu baki da mutunci?
Kawai dai kawai ciye min, amma a yanda na gan shi a lokacin da suka rabu ne, saboda yana cikin motarsa ya rufe kawai ya haɗa kai da gwiwa. Sai da na kwankwasa ma wallahi ya buɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab!
Zainab, ki ji tsoron Allah, kin ga kuma in wuka zaki ɗauka ki yanyanka shi da yadda Annabi rahama shi za a baki. Ko ki so shi ko ki ki shi, aure ba fashi. Na faɗa miki.
Umma, yarinyar nan ba ta da mutunci.
Ba zan nuna miki na fita rashin mutunci.
Wallahi ba ki da mutunci. Yawwa.
Wa kike daddaga a idan? Al'amin ne a nan guri kike daddaga mana ido? Eh? Ke kina da mutunci kuwa?
Umma, ƙyale ta, da ni take, ƙyale ta, zan maganin.
Ke yarinya ta ga kanmu ɗaya shi yasa take mana rashin mutunci?
Zan maganin.
To Al'amin ba ke ba shi har abada na raba ku.
Wallahi zan yi maganin ki.
Na baka izini ka tattaka ta. In kin san wata biki san wata ba yarinya.
Wallahi wallahi umma ko.
Kyale ki kawai ne, amma da kanki zaki zo ki ce mu baki san Al'amin, da ni kike zancen. Ai ni ce.
Wallahi umma, wannan yaron yaron kirki ne.
Haba.
Ba shi da wani matsala, duk mutanen unguwar nan sun shaide shi. Wallahi umma, wasu ma so suke ya ce yana son 'ya'yan nasu ma. Tunda mutum ne na kirki kuma da sana'arsa da komai Allah ya rufa masa asirinsa.
Haka ne.
Amma ita daga shi yanzu ta ce ba ta son nasu.
Eh, ita da ke shashasha ce mara hankali, ta bige dan wani dan iskan yaro, ƴaƴa uku ne wa ciki a unguwarsu.
To ka ji ko?
Haka kawai. To ke ma ina gare ba soyayya Allah da Annabi bace.
Duk gurin mutanen arziki ba a ganin sa shi wannan yaron.
Daman shi Sagir ɗin ya sake ki ne saboda ya ja ɓata miki aure saboda ya dawo ya ce zai aure ki?
Wallahi Umma tsautsayi ne ba halinsa ba ne.
Tsautsayi? To ba za ki aure shi ba. Kar ki manta yanda kika yi aure je ya same ki a cikin gida, haka ke ma zai iya ficewa ya je samu wata ya mata haka. Ba za ki aure shi ba.
Umma, wallahi ba halinsa ba ne ba. Kawai tsabar suna ne yake yi ni kuma ina son shi, dan Allah Umma ku yi haƙuri.
Na yarda, amma da sharaɗi. Ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji sharuɗa na. Na ɗaya, ba za ki zo cikin gidana ki ce mini wai baya zama a cikin gida ba. Kina jin wannan? Na biyu kuwa, ba za ki zo ki ce mini wai kina jin yunwa ba. Kina ji? Na uku, ba maganin shika. Duk abin da ya miki a wajen za ku binne shi. Ki tona rami a cikin gidanki ki binne shi, ba maganin wai yaji ko shika. Ba za ki zo min da complaint ɗin yunwa cikin gidana ba. In kin yarda da wannan shi kenan. Sai in ci Allah ba ku zaman lafiya.
Na yadda.
Kin yarda, alƙawari.
Umma.
Na yaro kyau take. A'a, har dariya.
Wayyo. Yau zan miki shara da wanke-wanke.
A'a.
Har wanki ma zan miki ki tattaro mun.
Na hutar da ke, ki je ki murna za ki yi aure, Allah ba ku zaman lafiya.